Ahabbani kana ma'i fi darajati yawm al-qiyamah. A taƙaice dai aljanna rahama ne, ba kuma a samu sai an fita rahama. Waye rahaman? Annabi Muhammad. Sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Yahudu suka ga za su shiga wuta da yawa, ya za a yi su jawo al'umma Annabi? In an ce al'umma Annabi ba sallah, sai ce ni ba kafiri ba ne, kamar zakari ba kafiri ba ne. To a ƙyale su su yi ta yi, a kwashe sirrin, a koya musu kin manzon Allah. Kun so Annabi ya yi yawa, son Annabi ya yi yawa. To idan son Annabi ya yi yawa, ya mana iyaka. In ka ce an so Annabi ya wuce iyaka, to ga ya mana iyaka. Iyakan so da ya Allah ya kai shi wurin shi ko ya ce wanzu ruwa da sun madana fa tana lafa kana ka baka sai ne awon na fa auha ila abdihi ma auha. Iyakan so da Allah ya faɗa don shi ko Allah ya la'ana don shi ko? To kai da ka ce an so Annabi ya wuce iyaka, ga ya mana iyaka. Baka da iyaka. Sadaka son Annabin nan shine zai tsira da mu, musamman mutanen ƙarshe. Yadda ya cika da duniya lokacin sahabbai ma kenan ana ba su tsoro, balle mu ba su da kayan alatu na sabon Allah ba su. Yanzu a gidanka, a ɗakinka, dole ka sabi Allah. A gidanka, a ɗakinka, kai za ka zo kayan sabon Allah ka zuba. In baka zauna ba gidanka bai kyau ba, kai za ka zo kayan kalle-kalle, kayan tsiya ne, kayan menene, kayan ashar, kayan menene, sauransu. To in ba rahaman Allah ba, a ce za a tattara wannan duwa dora a hisabi ranar kiyama, akwai matsala. Sannan ka mun gode wa Allah, mun gode wa ai ko ina sun tare ko ina. Kuma a lura da kyau, Allah subhanahu wataala zamanin manzon Allah jihadin takobi ne ake zuwa yi. Sahabbai suka zo jihadi takobi ake yi. Da duniyar ta canza, sai jihadin ya koma na baki. Yanzu baka yi saka ɗauki makami ka ce ka je kana yaƙin musulunci ba a duk duniya. Inda ka je kana yaƙin musulunci, da a yi maka rubutu a ce wannan ai bai ma san abin da yake ba. Sai Allah ya kawo wani yake yaƙin su, su baka kwayan istighfari ka sha, istighfari, salati da sauransu. Su din ma makiya zo ga to ai wannan ba za mu ɗauki makami mu yaƙe su ba, ya za mu yi mu yaƙe su? Mu dangana su da bid'a. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ka ce la ilaha illallah, an ce maka kafiri. Ka ce astaghfirullah, an ce maka kafiri. Ana nan, ana nan, aka yi wannan, ana tafiya, ana tafiya, aka zo to shikenan, ya za a yi? Ana so da al'umma Annabi su shiga wani hali. Sai aka ce to shikenan, a daidai wasu sahabban a ce ba su da gaskiya, wanda suka bi daraja wajen Annabi a ce da su ba su da gaskiya. A ɗauki na Annabin a yi dabara a ce Abubakar kafiri ne, Umaru kafiri ne, amma ana son Aliyu, ana son Aliyu. Aka yi wannan, aka yi wannan, ana tafi, ana tafi, an ci gaba. To yanzu abin da aka kai ma wurin, shin ma hadisin manzo Allah kwanakin bayan cewa ake cewa akwai waɗansu wanda aka yi wa Annabi kage ba kyau, hadisin ma zagin Annabi aka yi ta wannan. To yanzu an kai an ce duk hadisin ma ƙarya ne. Kuna gani ne a kayan kallon hadisin ma ƙarya ne, hadisin ƙarya ne. Akwai wanda nan yana cewa a mai alali don uban shi, mai alali don uban shi. To mai alali ya maka, ya koya maka alola ne, wai shi Qur'ani kawai. To ana tafe ne, ana tafe, wallahi mutane su ta Yahudu ne da Nasara duk yadda za su yi su raba mu da musulunci. Ka zama kana sallah ka dan fanko, kana sallah ba imani, kana sallah riya yayi yawa, kana sallah kaza yayi yawa. Qur'anin nan ma ana jihadin cewa wai lalacewa a makarantar Qur'ani. Ba Allah ce huda ya hadi, ya hadi Allah, kuma an ce wai shine bata, shine shari'a. A raba ka da yaron ka kare iya Qur'ani, wanda shine shari'a, a kai ka wurin da ba zai shirya ba. Saboda haka idan wani mutum ya ce zai baka kifi ka ci, to ka karɓa, amma ka cire kaya. Ma'ana in aka ce za a wani taimakon ka daga Yahudu akan maganar Alkur'ani, to karɓa ka duba wanne ne mara kyau a cikin kawai. In ba haka ba sai ka sani. Saboda haka alhamdulillah, da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa Allah ya wurin albarka, ya yi albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Ya zama fatin shi ne mabuɗi na yau wanda aka fara maulidi. Ko ina aka je wajen maulidi a saurara, a ɗauki kalma ɗaya ka yi amfani da shi. Kana da haƙuri, to kai koyi da Annabi. Kana da kyauta, baka da kyauta, ki koyi da Annabi. Kana da kunya, ki koyi da Annabi. Ka iya zama da mutane, ki koyi da.